Bukin Ranar Jinƙai na Duniya ana gudanar da shi kamar kowace rana ko sati da aka keɓe don ilmantarwa da faɗakar da al'umma akan ƙalubale da matsaloli da ake fuskanta a faɗin duniya. A jihar Zamfara, bukin ya zo a daidai lokacin da al'ummar jihar ke fuskantar matsalar ayyukan ta'addanci da matsin tattalin arzikin da ake fuskanta a faɗin ƙasar nan. Wannan ne ya sa uwar gidan gwamnan jihar Zamfara, Hajiya Huriya Dauda Lawal, ta bi sahun takwarorinta da ke faɗin ƙasar nan wajen tunawa da ranar, inda ta gabatar da tallafin kuɗaɗe ga majinyata a babbar asibitin ƙaramar hukumar mulkin Tsafe.
Assalamu alaikum. Ina yini? Ya jiki? To, Allah ya ƙara lafiya.
Uwar gidan gwamnan, wadda ta yi fatar samun lafiya ga majinyatan, ta kuma raba tallafin kayan abinci ga kimanin mata 1,000 a ƙaramar hukumar mulkin ta Tsafe.
An shi masha Allah. Insha Allah.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, kantoman ƙaramar hukumar mulkin ta Tsafe, Alhaji Adamu Aliyu, ya yaba wa uwar gidan gwamnan bisa wannan tunanin.
Allah ya yarda za a gyara wannan asibiti kamar yadda aka yi na sauran wasu asibitota. So muna godiya, mama, a gaya ma mai gida muna godiya. Allah ya saka muku da alheri, ya ƙara jagoranci.
Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin sun gode wa uwar gidan gwamnan bisa wannan karamcin.
Gode, Allah saka da alheri, Allah ya biya.
Daga fadar gwamnati.
Allah saka da alheri, Allah ya biya.
Daga
Murtala Bala Gusau, labarun NTA.